بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 1 ga watan Zulhajji, yau Lahadi 1 ga watan Zulhajji shekara ta 1442 Hijiriya, wanda shine ya dace da 11 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya. Za mu tashi a darasi na 95 a cikin karatunmu na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah, wanda muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Ihya Sunna a ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tuna, bayan dogon hutu da muka tafi tun azumi, yau Allah ya dawo da mu, mun tsaya ne a faslun wa akmalul khalqi inda Allah azza wa jalla man akmala maratib al-jihad. Muna kitabul jihad ne a cikin wannan littafi na Zadul Ma'ad. Ibn Qayyim yana magana akan wanda ya fi kowa wato cika a cikin halittar Allah, akmalul khalq, wanda ya fi wato cikar halitta a wajen Allah shine wanda ya kammala wannan maratibul jihad, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aqidar sunna ko Ahlus sunna, ba wanda ya kai annabi kamala, ba wanda ya kai shi cika, ba wanda ya kai shi matsayi, ba wanda ya kai shi daraja. So a wajen Allah babu lamba ɗaya sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi bai da wata tawaya da za a soke shi da shi a halittarsa ko a ɗabi'arsa ko a addininsa. Bal sukan annabi, taɓa annabi, sukan annabi a cikin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da na gaya muku ridda ne, barin musulunci ne. So wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna, shine akmalu al-khalq inda Allah. To muka tafi can har muka karanta wasu ayoyi da am hasibtu, Allah ce am hasibtum
Awalaysa Allahu bi'alam bima fi suduril alamin. Waɗannan ayoyi gaba ɗaya, Ibn Qayyim ya ce a lura da siyaƙin waɗannan ayoyi da abin da ayoyin suke ɗauke da shi. Ayoyin suna nuna cewa duk yanda bawa yake sai Allah ya jarrabe shi, duk yadda bawa yake sai Allah ya jarrabe shi. Yana nuna mana cewa ba mu isa mu kuɓuta daga jarrabawar Allah ba. So wannan karatun abin da zai yi mana bayani shine irin yadda bawa yake faɗa cikin ibtila'i a wajen Allah da kuma yadda zai samu lada a wajensa tabaraka wa ta'ala yawmul qiyama. Malam yake cewa fala budda min husulil alami li kulli nafsin. An ga wurin ko? Lakin almu'mina yahsulu lahu al-alamu ibtida'an thumma takunu lahu al-aqibatu fi ad-dunya wal akhirah, wal mu'ridu tahsulu lahu al-ladhatu ibtida'an thumma yasiru ila al-alami ad-da'imi. وسئل الشافعي رحمه الله أيما أفضل للرجل أن يمكن أو يبتلى؟ فقال لا يمكن حتى يبتلى. والله عز وجل ابتلى أولي الأزم من الرسل فلما صبروا مكنهم، فلا يظن أحد أنه يخلص من الألم البتة، وإنما يتفاوت أهل الآلام في العقول، فأعقلهم من باع ألما عظيما مستمرا بألم منقطع يسير، وأسفههم من باع الألم المنقطع اليسير بالألم المستمر العظيم. أقول da wannan gabar malam yake cewa duk wani rai.
Duk mutumin da yake mai rai ne a duniya an hura masa numfashi, to dole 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 sai ya gamu da raɗaɗi a duniya. Ba yanda za a yi ka rayu ba a taɓa ka ba. An gane alam ko raɗaɗi. Rayuwa da Allah ya halicci ɗan adam ko ya halicci mai rai, to kowa da inda Allah yake jarabansa. In an ce raɗaɗi, wani abu da za a yi ma ka ji ciwo, wani abu da za a yi ma ka ji zafi, wani abu da za a yi ma ka ji ba daɗi. Labudda li kulli wato ahadin an yahsula, kowane mutum indi mai rai ne, ba ma sai ɗan adam ba, sai ya gamu da wani ɗanɗano. To amma mu'mini yahsulu lahu al'alam ibtida'an, shi mumini yana gamuwa da raɗaɗin ne a farko. Thumma takunu lahu al'aqibatu fi dunya wal akhirah. A farko ya sha wahala, ana nufin a duniya, amma kuma wannan raɗaɗi da ya sha zai zama shine yake da rinjaye da samun kyakkyawan sakamako. Ƙarshen al'amarin shine al'aqiba a duniya da lahira, ƙarshen ciwon, ƙarshen raɗaɗin da ya samu, to kuma insha Allah ta'ala shine mai samun nasara. Kenan wannan yana nuna mana duk imaninka Allah zai iya jarrabanka da wani abu mai raɗaɗi ya dame ka. Idan na ce raɗaɗi fa, ba ina nufin wuta ta ƙona ka, a'a, ba ina nufin ka ji ciwo ba kadai, duk raɗaɗi ne. Akwai abin da ba duka ba zagi, amma wallahi za ka faɗa cikin ƙonewa, za ka ji kamar ƙonewa kake, ba daɗi. Wala Allah mu'amala ce da maƙota, wala Allah mu'amala ce da iyaye, wala Allah mu'amala ce da abokanai, wala Allah mu'amala ce da wajen aiki, mu'amala ce da malaminka, mu'amala ce da abokinka, mu'amala ce ta kasuwanci. Dole ne ɗan adam wata rana sai ya gamu da raɗaɗi. Mumini ya gane wannan, amma ya sani duk lokacin da ransa ya ɓaci ko ya ji damuwa ko ya faɗa cikin wani yanayi, to insha Allah thumma takunu lahu al'aqiba fi dunya wal akhirah insha Allah. Duk abin da ya same ku, duk abin da ka ji ba daɗi, duk abin da ya bakanta maka rai, duk abin da ya ɓata maka rai, in Allah ya so yadda kana da sakamako mai kyau ranar tashin alƙiyama, amma bi shart ka zama mumini. Wal mu'ridu tahsulu lahu ladhatu ibtida'an. Kukula a can a sama ya ce lakinnal mu'mina yahsulu lahu al-alamu ibtida'an. Kun ji larabcin? Lakinnal mu'mina yahsulu lahu al-alamu ibtida'an, zai gamu da raɗaɗin a farkon, a duniya kenan, amma dai ƙarshe zai samu nasara. Amma wanda ya kau da kai ga barin Allah, tahsulu lahu ladhatu ibtida'an, zai iya samun romo, zai iya samun ɗanɗano, shine ladha, jin daɗi a farko. Zai ga ya more, zai ga ya samu kwanciyar hankali, watakila Allah ya mai jinkiri, bai samu damuwar da mumini ma ya shiga, shi bai shiga ba ma. Zai ga abubuwa suna ta tafiya normal, sai ce ga kunan kuna sallah, ku ba gamu da matsaloli ba, mu ko ba mu damu da sallah ba ma, amma kuma komai namu daidai. Al-mu'ridu tahsulu lahu al-ladhatu ibtida'an, mai kau da kai zai iya yiwa mai barin Allah shine al-mu'rid. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Kenan wanda ya bar Allah zai iya yiwa ya samu moriyar duniya, ya shakata, ya ji daɗi a farko. Thumma yasiru ila al-alami da'imi. Ibn al-Qayyim ya ce sannan kuma daga baya zai wuce ya tafi zuwa ga mai raɗaɗi, dawwamamman raɗaɗi, shine ina jahannama yaslawnaha wa bi'sal masir ko qarar, wuta jahannama shine al'alamu da'im. Duk wanda ya kuskura ya mutu yana mai kaucewa Allah, yana mai barin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana mai barin addini, To wannan zai gamu da al'alamu da'im, raɗaɗi dawwamamman da baya yankewa. Wasu ila Shafi'i rahimahullah, an tambayi Imamu Shafi'i, ayyuma afdalu lirrajuli, wanne ne yafi falala ga mutum? An yumakkana aw yubtala, a kafa shi a bashi duniya, shine yumakkan. Wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. An yumakkana, a kafa mutum, a bashi abubuwa, a yalwata masa abubuwa, a yaye masa duk damuwa, ya ji babu matsala, ya ta samu. An yumakkana, a kafa shi ya zama ya kafu, watakila a bashi mulki, watakila a bashi sarauta, watakila a bashi dukiya, watakila a bashi kaza, watakila a bashi kaza, a dai kafa shi ya kafu. Au yubtala, ko kuma a jarrabe shi, wanne fi haka? Imamu Shafi'i rahimahullah yace an yumakkana, yace faqala la yumakkana hatta yubtala. Ai sunnar rayuwa ne, ai ba za a kafa ka ba, ai ba za a baka ba sai an jarrabe ka. Ko da duniyar ce ma za a baka, to sai ka gamu da raɗaɗi wata rana. In ka ga dama za ka iya tambaya ka ce a duniya akwai wani wanda zai ce bai ji raɗaɗi ba? Akwai wani wanda zai iya cewa shi ba abin da yake bata masa, ko ba abin da yake bakanta masa, ko komi 100%? Babu shi. Ko da kuwa duniyar kake nema kake tarawa. Ya ce to ba za a makana ka ba har sai an jarrabe ka. Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa. To Allah sai ba da sai ke rarrashi, ya ce wallahu azza wa jalla ibtala ulul azmi min rusul ko min rusulihi. Allah ya jarrabe ulul azmi min rusuli. Jama'a, manya-manyan manzanni masu matsayi da daraja a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, Allah fa bai ƙyale su ba sai da ya jarrabe su. Kana tsammanin kai zaka kubuta? Kar ka ɗauka yawan sallanka zai sa wai Allah bai zai jarrabe ka ba. Kar ka ɗauka yawan azumin nafilan ka yasa Allah bai zai jarrabe ka ba. Kar ka ɗauka yawan sadakanka ko yawan iliminka ko yawan karantarwanka ko yawan matsayinka ko malantarka ko na abu yasa wai Allah ba zai jarrabe ka ba. La. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam mun karanta da kuwa nan, sai da Allah ya jarrabe shi bai ƙyale shi ba. Jarrabobi da yawa ma manzo Allah shiga da su. Wata rana ya taba hawa jaki, jakin ya tutsu da shi ya faɗi har ya ji rauni. Haka aka zo ana gaishe shi, me ya faru ya Rasulullah? Wallahi jakina ne ya tutsu da ni na faɗo ya ji min rauni. Sallallahu alaihi wasallam. Ibtila al'alam. Annabi ya gamu da alam, ya yi rashin lafiya, ya kwanta, ta kai ga har sallah baya iya fitowa, sai an ranga-ranga an jawo shi. Zazzabin da Allah Ubangiji ya dora masa ta kai ga wallahi baya ita ka kafarsa, sai dai yuhada baina rajulain, a ɗauko shi ana janye da shi tsakanin mutane guda biyu, wani ya riƙe wannan kafaɗar, wani ya riƙe wannan kafaɗar, a zo a dangwarar da shi ya zauna, bai isa ya miƙe ba wallahi saboda bala'in zazzabi. Ta kai ga sai an rinka ɗebo ruwa bokiti bokiti ana zuba masa, bokiti bokiti ake sheƙa mai yana tiriri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karanta hadisin Bukhari. Har wani sahabi yake cewa ya Rasulullahi, haka Allah yake ɗora ma zazzabi mai zafi? Yace ƙwarai kuwa. Yace to wannan yana nuna kana lada biyu ne? Yace ƙwarai. Ai duk wani annabi idan an zo ɗora masa zazzaɓi ko ciwo, ai ninka mai ake. Yayi wannan yayi ciwo. Sallallahu alaihi wasallam Allah ya jarabe shi da matansa, alam ne, duk wannan raɗaɗi ne. Matansa suka yi mitin suka ce wahala ta ishe su, rayuwar duniya abubuwa sun yi kunci, babu abubuwa gidan annabi, ba kaza ba kaza ba kaza. Suka haɗa mitin suka kira shi, ya zo ya zauna. Kowa ta tashi ta yi bayani, ba a kawo mata kaza ba, ba sarkar kaza ba, kaya kaza, babu kaza babu kaza. Suna matsayin matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba kaza ba kaza. Aka ce ya daɗe bai shiga damuwa irin wannan damuwar da ya shiga ba. Ya zauna ya kalle su, ya ce shi da Allah ya turo shi ya sa a guji duniyan nan, Allah ya ba shi zaɓi, ya zaɓi lahira. Yau iyalinsa ba za su yi haƙuri ba, kaza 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 kaza, har ya zuciya ya fushi.
Sallallahu alaihi wa sallama, saboda tsabar alam, raɗaɗi. Ina baku misali ne na raɗaɗi ga duk darajar ka sai Allah ya jarabe ka. Har sai da annabi ta kai ga abu ya shiga tsakaninsa da iyalinsa, ya fushi ya rabu da su wata guda. Kai yanzu kaga duk zafin ka, duk yajin da kake ja, ai da dan dama dama dai kana kwana a gida wata guda, wata guda, saboda an mai ba daidai ba. Wani ya zo ya ritsa shi, ya kama wuyansa, ya shaƙe shi, ya murɗe, ya ce ka bani daga dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazanka ba. Har sai da ya jin masa a nan alamar murɗe masa wuyan da ya, sai da ba ni sunan shi, sai da zafin sa ya dame shi, jan wuya ya fito, alamar shatin naɗe mai wuyan da ya yi. Ya tashi ya je ɗauko masa abin da Allah ya hore ya kawo mai, ya kama hanya kuma ya tafiyarsa. Wani ba Yahude ya bashi bashi, suka yi alkawari da shi, kamar yadda Imam Bukhari kan a cikin Al-Adabul Mufrad, ya ba annabi bashi, suka yi alkawari da shi cewa rana kaza lokaci kaza manzon Allah zai dawo mai da abin da ya bashi bashi. Ya karɓi bashi. Alam, wannan raɗaɗi ne. Yanzu annabi yakan je ya ci bashi? Manzon Allah ya ci bashi? Alam, raɗaɗi ne na rayuwa. So ba wani mamaki dan matsi ya same ka kaje ka nemi bashi. Ba Yahudan nan saboda Yahudanci sai ya karya alkawarin, ya dawo gurin manzon Allah ya ce sai an biya shi. Sai manzon Allah ya ce ba mun yi alkawari lokaci kaza zan biya ka ba? Ya ce eh na fasa. Ya rufa shi da maganganu, ya ta gaya annabi magana. Sahabbai suka tashi za su bubbuge shi. Ya ce da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, duk wanda yake da haƙƙi a kanka ya baka wani abu yana da abin da zai ce a kanka ai. Duk wanda ya ɗauki wani abu ya baka ka karɓa, to ai kaga tunda yana da haƙƙi a kanka ai sai yanda ya yi da kai. Ya Allah ka raba mu da cin haƙƙin mutane. Allah ka raba mu da zama bayi a hannun mutane saboda haƙƙinsu da yake hannunmu. Duk wannan jama'a alam ne, raɗaɗi ne. Annabi ya yi rabo a masallaci. Duk kuna riƙe misalan ko? Annabi ya yi rabo a masallaci, ya ba wani, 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 ya ba wani. A cikin masallacin kafin a tashi wani ya ce wannan rabon ba Allah a ciki. Ɗab sai a kunnen wani sahabi ya ce wallahi sai na gaya annabi. Ya je ku ya same shi ya gaya mai. Ran annabi ya ɓaci, fata ma'ara wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fuskarsa ta canja, ran sai ya ɓaci, ta yi ja. Ya ce man ya adil idan lam adil. Ya ce idan ni ban yi adalci ba waye zai adalci? A wata riwayar idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba waye zai yi adalci a duniya? Waye koya muku adalcin ma kuka san adalcin? Na'am, yana tare da su, yana taimaka musu, yana kaza yana kaza, amma duk da haka bai hana wani ya zo ya ci masa ya bata masa. Hadi alam. Annabi a ƙarshen rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa sai da ya je ya ciwo bashin kwano kwano na abinci, kwano nawa? 30 na abinci, ya ba da jingina na kayan yaƙin shi, kuma ya mutu ya bar duniya bai iya biyan wannan kwano 30 ɗin ba. Allahu akbar. Annabi ya bar duniya da bashin abinci a gidansa. Hada alam, wannan raɗaɗi ne, hada ibtila. Amma kuma kaga Allah ya bashi matsayi, shi manzon Allah ne. To waye ce maka dan kana da matsayi Allah bai zai jarabe ka ba? Waye ce maka dan kana shugaban kasa Allah bai zai jarabe ka ba? Waye ce maka dan kana gwamna Allah bai zai jarabe ka ba? Waye ce maka dan kana Sheikh Allah bai zai jarabe ka ba? Waye ce maka dan ka zama wani Allah bai zai jarabe ka ba? Wallahi kowa yana cikin jaraba. Amma shi mumini duk lokacin da Allah ya jarabe shi, wannan jarabawar a duniya ce kawai ta ƙare, amma a ƙarshen kes ɗin, a ƙarshen wato yanayin abun shine da nasara. To idan wannan annabi ne Allah ya jarabe shi waɗannan abubuwa, to ni da kai sai mu shafa kan ruwa, kowa sai haƙura. Wallahi nake gaya maka, a gidanka za a jarabe ka da alam, matarka da kake so 100% ko 1000 bisa dubu ko miliyan bisa miliyan, ko da ke wani ya ce yanzu ba a faɗan haka, ba wani maganar so wai 100% babu, kai dai a lallaba kawai dai.
Saboda ana karya alkawari. Su mazan suna karyawa, matan ma suna karya. Wallahi malam, in mace ta tsaya ta yanka maka wata tsiya a gida, na rantse da Alaji za ka maka tashi sama. Kuma ba yanda za ka yi da ita, ba yanda za ka yi da ita. Ka fahimci karatu na sosai. Yawwa, ba yanda za ka yi da ya za ka yi, sai dai ka zuba ido. In ka yi zagi ba zai amfani ba, dukanta za ka yi ba 'yar gidanku ba ce ba, korarta za ka yi ta tara maka 'ya'ya, wa zai riƙe maka 'ya'ya? Za ka yi fushi da ita ne, dole sai ka dawo wata rana. Sallamanta za ka yi, za ka je ka auro wacce kuma ba za ta riƙe maka 'ya'yan ba. Ka yi zuciya ta ɓata maka rai ka sallame ta, tsohuwarka za ta ce ko ka mai da ita ko in tsine maka, ko babanka ya ce ba ni ba kai a kan matarka saboda ta samu fada a wajen tsohonka, ya za ka yi da ita? Wani ya ce wallahi malam haka nake ganin ta, ba yanda zan yi da ita, kawai yanda ka san in murƙushe. Ya ce na rasa me ma zan yi. Alam, kowa da inda Allah yake jarabansa. Za ka iya samun alam akan ɗanka, raɗaɗi ya ta buga maka kai, ka rasa yanda za ka yi da shi. A rijiya za ka jefa shi? A'a, ba a jefa ɗa a rijiya. Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ya kai shi an ɗaure, ya kai shi an daka, ya ba shi kashi, ya ji masa rauni, ya ce ba ni ba kai, ya yi kaza, duk abin da zai yi ya ƙi. Kwanan nan wata mata ta yi mun waya daga wani gari, take cewa akar makalla, ta ce ina da ɗa yau shekara kaza da mutuwar ubansu, ya banni da wahala, na gode wa Allah, su kaza ne, ni na gama wahalhalu da komai da komai, amma yaron nan ba shi da aiki in ban da zina, shan giya, neman mata, sata, duk wani abin da ka sani na rashin mutunci yaron nan akwai shi a ciki. Ta ce malam na rasa yadda zan da shi, na yi addu'a, na yi sallah, na yi sadaka, na aika masallatai, na yi duk abin da zan yi, na je umra, na je hajji, duk abin da zan yi, yaron nan kullum tayar min da hankali yake. Don Allah malam ko ya halatta in sa masa shinkafar bera ya mutu in huta? Na ce ai haƙuri hajja. Ta ce na gaji, zai kashe ni, baƙin cikinsa ya ishe ni, babu wani abin kirki da yake yi. Ita a fahimtarta. Hada alam, radadi ne. Wani ya bugo waya ya ce yau shekara ta kaza a hannun mai gidana muna kasuwa. Shekaru barkate 10, amma wallahi akramakallahu baya biyan mu hakkinmu, daidai da rigar da za mu sa baya biya, baya ba mu. Kuma wani gari ya je ya kai mu, mu da zuwa mu je mu ga iyayenmu sai shekara. Ya ce wallahi ina da uba gajiyayye, ina da uwa gajiyayya, ina da ƙanne mata, ina da ƴan uwa da suke buƙatar taimako. Ana cewa ina aiki da gurin wani, amma ni kaina abin da ake bani baya isa ta. Muna tara masa miliyoyin kuɗi, amma wallahi malam baya biyan mu hakkinmu. Malam ya halatta in rinka ɗiba a cikin kuɗin nan? Ya ce to yau in na rabu da shi ma kusan shekara 20, ni ban je jami'a ba, ni ban je na buɗe sana'ata ba, ni ban je na yi noma ba, ni ban je na yi karatu ba, ni ban je, na ƙare a ƙarƙashinsa yau shekaru kaza, amma ko filin da zan gina gida da matata babu, amma baya biyan mu hakkinmu. Kuma zai ce na yi duk inda za a je aje. Alam, raɗaɗi. Wani a jami'a sai yake gamuwa da alam, wani a gurin yan uwa, wani babansa shine alam ɗinsa. In na ce alam ina nufin raɗaɗi.
Wani yayansa shine alam ɗinsa, wani mahaifiyarsa shine alam ɗinsa. To kar ku taɓa tsammanin za ku iya rayuwa ba tare da kun gamu da alam ba, amma mai imani zai gamu da wannan raɗaɗi a farkon sha'ani, amma a ƙarshe shine mai samun nasara. So sai ka tuno jarrabawa da kake fama da ita. Talauci ne, ɓacin rai ne, damuwa ne, rashin jituwa ne da wane, cutar da kai da ake yi. Wani zai ce maka wallahi wane yana cutar da ni a rayuwa, na rasa yadda zan yi da shi. Allah shine shaida, wane yana cutata. Alam ɗinka kenan. To sai kai haƙuri, insha Allah ta'ala za ka samu al'aqiba fi dunya wal akhirah. Allah ya jarabi manyan manyan manzanni, falamma sabaru makkanahum, da suka yi haƙuri sai Allah ya kafa su. Kana so ka samu kafuwa, ka yi haƙuri. Wala yazunnu ahadun annahu yakhlusu min al-alam al-battata. Kada wani ya taɓa tsammanin cewa zai kuɓuta daga wani raɗaɗi kwata-kwata. Dole a farkon rayuwa, kuma ku tsaya ku lura da wannan, wallahi galiban dole farkon rayuwa sai Allah ya jarabe ka. Wani ya zo yana kuka, wallahi tallahi shi yana cikin damuwa, shi yanzu kaza, wallahi yana son kaza, babu kaza, babu kaza. Haƙuri za ka yi. Dole ita rayuwa mataki-mataki ne, ba yanda za a yi haka kawai saboda Allah yana so ka girma. Ana haifar ka daga yau kawai ka zama ɗan shekara 40, ba zai yiwu ba. Dan Allah ya nuna ma abu ana bin sa hankali ne. Dukiya ko da kake ganin ta, ba yanda za a yi a rana ɗaya wai mutum ya wayi gari ya zama mai dukiya. Haka ilimi, mutum zai ɗebi shekaru yana wahala, ya ta fama yana tarawa, ba ma wanda ya san da shi, ko tambayan kama wani bara a zo a tambaye ka ba. Sai kuma can ƙarshe sai kaga Allah ya maka. Haka mulki, ba irin bibiyan 'yan siyasa da baka yi ba, yaron 'yan siyasa, ka je can, ka je can, ka je can, ka je can, ka yi duk kame kamen da za ka yi, ka tsaya su kayar da kai, ka tsaya su kwantar da kai, ka tsaya su yi duk abin da za su yi. Daga baya kuma sai Allah ya buɗa maka. Idan ba ku fahimci wannan a rayuwa ba, wallahi za ku sha wahala. Yaro dole sai ka je firamare, da yaro dole sai ka yi nazari, sai ka gama, sai ka shiga firamare, sai ka gama, sai ka shiga jami'a, sai ka yi rayuwar jami'a, sai ka dandana kuɗarka. Wata rana a jami'a muna jaraba, muna invigilating yara ɗalibai, na ga wani ransa ya ɓaci, yana ta gumi, ta jarrabawa, yana ta abin nan. Shi da Allah malam. Na ce ka yi haƙuri, lokaci ne. Malam ɗin ma da kake dubawa, ni ɗin da kake gani na, ni ma na shiga wannan kwakwar. Alam ne, na'am. Mun zauna a jami'a, mun yi karatu, mun ji tsoron jarrabawa, mun shiga uku, mun gigita, mun yi zaman talauci, mun yi zaman babu, mun yi zaman rashi. Amma lokacin ya wuce, ni kuma yanzu na zama lakcaran ka, kuma dole ka haƙuri ka amsa jarrabawa. In ka ce in baka maki, in baka ci ban danna maka zero. Haka rayuwar take wallahi malam. Alam ai wata gada ne, dole kowa sai ya bi ta. So ba yanda za a yi ka ce wai kawai haka ka waye gari, wai ka ganka wai gashi wai kawai ka zama kaza. Idan kuka yi haƙuri za ku samu. Idan kuka yi hankoro, to ko dai ka zama ɓarawo ko ka zama azzalimi, ko kuma ta ƙare maka ma ka je ka mutu ma baka samu ba. So rayuwa mataki mataki ne wallahi malam. Na taɓa ba ku labari a ɗaya daga cikin manya-manyan attajirai a garin nan waɗanda suke ja, alhamdulillah suna tafiya, abubuwa suna tafiya musu. Yake ban labari wata rana, ya ce malam kenan, ya ce malam a garin nan malam ba abin har tsince-tsincen lemo, in je wurin mai sai da lemo irin rubabbun lemukan nan su nake bi nake tattarawa in ɓaɓɓare irin wadda zan ɓare. Ya ce sau nawa muke zuwa na ibawa muna tsitsince rubabbun ayaba. Amma yanzu ina gaya muku sunansa za ku ce kai. Ya ce malam na yi dako, malam na yi wanke-wanke. Ya ce anguwanmu duk layin unguwanmu duk na musu wanke-wanke. Akwai wanda yayye na ne ba dukan da ba su yi min ba, na yi almajiranci, na yi waye, na yi waye. Amma yanzu ya zo duk unguwar, duk gidan da aka daga shi yake sai da shi yake sayan gidan. Shi din ne kuma fa duk gida in an daga sai a ce a je gurin wani.
Ya ce waɗannan da na yi musu wanke-wanke, na musu kaza, na musu kaza ɗin, yanzu duk su suke zuwa suke neman alfarma a wajena. In na tashi da azumi duk in musu yayyafi, kuma duk su karɓe. Duka duka wannan fa malam bai wuce shekara kaza ba. Ya yi haƙuri. Wani cewa ya wallahi malam makaneza nake yi, makaneza. Inji nake ajiyewa a bakin titi in buga in zauna in yi tagumi, Allah ya sa a yi faci. Shi kullum addu'a sa Allah sa mota ta yi faci, Allah sa iskan wani ta sassace, saboda ya buga maka iska ya samu me, ya samu na kashewa. Amma yanzu ya zama wallahi gwamnan garin su ma bai isa wani abu bai neme shi ba. Amma fa mai makaneza ne, kuma inda yake makaneza nan yana nan har yanzu, wani shi ma zo ya kafa ya dora gurin. Hadihi hiya alhaya. Da Allah ya halicce kai, kaga cikin hikimar Ubangiji da kana jariri ba daga halittan ka kai gemu ba. Wannan gemun na da za a duba wata shekaru da suka wuce 40 watakila ko kasa da haka, da babu shi. Da za a kawo mun hoto na haka ina yaro ba zan gane ba. Wata rana wani abokina can da muka irin firamare ɗin nan ya kawo mun hoton mu muna makaranta. Kai na sha dariya, na ce a Allahu akbar, rayuwa kenan malam. Wallahi hadi alam, dole sai ka shiga wani yanayin da daga baya kai kanka idan ka zo zaka ce da ba haka kake ba. Da ya zo dai tukunna ya ce kai ina kake ne anan? Na ce ni ba na ciki. Ya ce wallahi kana ciki. Ya ce wallahi kana ciki. Sai gashi hoton malam ya zo ya nuno min gashi wata kai Allah ya sauke. Na ce yanzu ni ne wannan? Ya ce wallahi kai ne. Na ɗauko wata fulawa haka irin yara ɗin na irin a wasa fulawa da za a ɗauki wata sine haka, wai irin na ɗaga fulawa ɗin nan ga rusheshen kai in gaya maka. Daman mahaifiyata wata rana wata yayata tana in na mata laifi sai ta zo ta rankwashe ni ta ce mai shegen katon kai. Sai mahaifiyata ta ce ki daina dukan wannan kan, karatu ne a ciki. Wallahi tallahi malam, wallahi tallahi nake gaya maka. Amma yanzu kaga ai babu kan, ya yi normal, ya baje, duniya ta bazar da shi. To waɗannan abubuwa ne akram kala duk kowa idan ya duba in kai ruwanin ɗin rayuwarka wallahi sai kamar ba kai bane. Alam alam. To daga ƙarshe kuma akram kalla idan ka zo kai gaba kai gaba, dan mutum gaba yake gaba yake gaba yake gaba yake. Inda za a nuna maka hotonka na shekara 7 ka ɗauko hoton ka duba sai ga da ba haka ka sa hularka ba gaskiya, yanzu da ba haka ba kaza sauransu. Kai wallahi tafsiri nan malam Jafar yake gabatarwa na a nan gadan kai, Allah ya masa rahama. Wata rana malam Sa'idu ya zo bai na ja baki, da na zo irin coincidence haka abin ya malam ya ce Abdullah zo ka ja baki. Na zo na hau, wallahi daga ni sai irin rigar baccin nan na zo karatu. Na zo na zauna da yar hula ta tashi kafi yana ci, na zo ina jan bakin nan. Wata rana a Sunna TV aka sa karatun nan, ban so aka sa karatun nan ba gaskiya. Allah da na gani wani aboki na turo shi ya ce to ka je ka ganka yadda kake, abun ba kyan gani. Ina ganin cewa da bai kamata ba, lakin hadi alam dole sai ka bi. A yanzu ɗin nan yadda nake watakila in na ƙara wasu shekarun in gaba gaban zan yi sai in ga da ba haka nake ba. To haka kowa yake. To idan an je ƙarshe an je peak sai kuma a gangaro ƙasa. An gane? Idan mutum ya kai cikansa to kuma sai ya rinka yin ƙasa. In dukiya ce ya kai ƙarshe, in da shine na ɗaya to sai ya dawo shine na uku, shine na bakwai, shine na kaza. Da kansa zai fara cewa a mu ai lokacin mu yayi. In da yana ji da kaza, yana gadara kaza, su ne masu kamfani kaza, su ne masu kaza, su ne masu cinikin kaza, ya kai ƙarshe ya gama yi, to sai kuma ya sauka. To haka al'amarin kuma suke. Kuma komi da ka sani, kullu shay'in, duk abin da ka sani a duniya idan ya kai wani matsayi to sai ya sauka. Na'am, manzon Allah sassan yana taguwa, idan aka zo ana yin tsere da taguwa ko dokin sahabbai, ba a tsere nasa, ba a wuce na manzon Allah sallallahu alaihi saboda gudunsa da waye da sauransu. Amma wata rana da aka zo sai aka tsere na annabi, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah gashi kuma an tsere. Sai ce haka rayuwa take, duk abin da ya kai matsayi wata rana sai ya yi ƙasa. Allah sa kuna ganewa. To dole za a gamu da me? Za a gamu da al'alam a rayuwa, raɗaɗi. To amma shi mai imani yana yin haƙuri. Allah ya sa kun gane misalan da na buga muku. Shi yasa Ibn Qayyim ce fala yazunnu ahadun annahu yakhlusu min al-alam al-battata. Kada wani ya taba tsammanin zai iya kubuta daga raɗaɗi kwata-kwata.
Wallahi babu. Da tun da ka kuskura ka bari ka zo duniya ko zancen ka ya ƙare, zancen ka ya ƙare. Wa inna ma yatafawatu ahlul alami fil uqul. Masu raɗaɗi a hankalce wato sukan samu fifiko. Ina fata ana fahimta. A nan abin da Ibn Qayyim yake so ya ce maka, duk wanda Allah ya jarrabe shi, ya jarrabe shi, ya jarrabe shi da yawa, to sai kuma Allah ba shi hankali da tunani. A nan sai ya ce fa'aqaluhum man ba'a alaman aziman mustamirran bi alamin munqati'in yasir. Wanda yafi kowa hankali a cikin mutanen da aka jarrabe su da raɗaɗi a rayuwa, aqaluhum man ba'a alaman aziman, wanda ya sayi raɗaɗi wato mai girma, mustamirran, mai ci gaba, bi alamin munqati'in yasir, da kuma raɗaɗi gajere wanda yake mai wucewa. Zai fassara wa asfahuhum, wanda yafi kowa wauta, man ba al'alam al-munqati al-yasir, wanda ya sayi raɗaɗi gajere mai yankewa, bil alamil mustamir azim, da kuma raɗaɗi mai wucewa mai girman gaske. Wannan larabcin gaba ɗaya abin da yake nufi, malam Ibn Qayyim abin da yake nufi, mutumin da Allah ya taimake shi ya haƙura da raɗaɗin duniya, wanda duniya gajeriya ce, mai ƙarewa ce, ya ce ya yadda ya sha wahalar duniya amma ya samu lahira ita ce dawwamammiya, ta wannan shi fi kowa hankali. Mara hankali wawa shi ne wanda yake gani a'a shi gwanda imore yanzu a duniya, ya karɓi gajeren jin daɗi, sannan kuma ya je ya karɓi dogon raɗaɗi. Wannan shine mara hankali. Kenan a nan duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi a nan duniya, ka sani gajere ne, yasiri ne, munqati ne. Wal akhiratu khairun wa abqa. Bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wa ma 'inda Allahi khair. Abin da yake wajen Allah shi fa alheri. Wallahi akramaka Allah, duk abin da Allah ya jarrabe ka da shi a wannan duniya, ranar da ka mutu, idan ka mutu da imani, to zaka gane cewa wallahi malam duniyar gajeriya ce kuma ba a yi komai ba, kama manta. Ya zo a hadisi mun karanta da ku a nan karatunmu na ahkamul jana'iz, manzo Allah ya ce idan Allah ya ɗauki mafi kowa jin daɗi a duniya ya tsunduma shi a wuta, wannan shi fi kowa jin daɗi a duniya, ya tsunduma shi a wuta, wallahi ranar da aka sa shi za a tambaye shi, ka taɓa ma jin daɗi a duniya? Shi ce wallahi bai taɓa jin daɗi ba ko rana ɗaya. Ya manta. Wannan bala'in na wuta ta mantar da shi. Idan ku aka ɗauki wanda ya fi kowa wahala a duniya aka sa shi a gidan aljanna, sai a ce da shi ka ma taɓa wahala a duniya? Sai ce wallahi bai taɓa wahala ba, ya manta. Akar makallahu ko wasu fa malam mutuwa hutu ce a gare su. Wallahi malam wani idan ya mutu ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali kenan har abada. Ya rabbi ja'alna minhum, ya Allah ka samu a cikin su. Wani kuma kaga wannan duniyar to iya jin daɗin sa na ƙarshe kenan. Wallahi duk ranar da ya kuskure ya kwanta ya mutu aka kai shi kabari, to ya gamu da wato al'alamul mustamir ad-da'im, raɗaɗi dawwamamman raɗaɗi na har abada, babu shi ba fita, saboda ya mutu babu imani. So ku yi ƙoƙari ku zaɓi abin da yake hannun Allah, ku zaɓi sakamakon Allah, ku zaɓi abin da Allah zai ba ku, ya fi abin da za ku karɓa a nan duniya. Shine abin tausayi ga mutumin da Allah zai ba shi dama a hannunsa ya yi ta zaluntar mutane, astaghfirullah, yi ta cutar mutane saboda yana mulki ko yana sarauta ko yana jin daɗi a ganinsa. Allah mai hikima irin nasa akar makallahu, ko mulki ne fa na nan duniya fa bai dawama.
Fir'auna yana da ransa sai da Allah ya nuna masa wulakanci bai mutu ba. Ya nuna masa yaro ɗan gidansa da ya tashi ya ciyar da shi abincin gidansa, ya zo ya girgije kujerarsa, annabi Musa kenan. Yana faɗa yana faɗa. Wanda Fir'auna fa cewa ke ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Amma sai da ta kai ga yana cewa fa shi Allah ne wa mabiyansa, amma sai ga Annabi Musa yana nuna masa yatsa yana cewa ka ji tsoron Allah. Abatta bani Isra'ila, ka bautar da bani Isra'ila, ka mai da su bayi. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Fir'auna saboda bala'in mulki da ya sha yake gaya wa Annabi Musa da mutane wai waye rabbul alamin? Bai yadda ba. Amma yau ina Fir'auna? To shin zaka tausaya wasu masu mulkin dan mutum ya hau wani gajeren mulki ita rashin mutunci ko ita rashin hankali saboda jahilci da rashin sauraron wa'azi? Ai kana fara hawa mulki to ka ɗauka ka sauka, ba abin da ba za a yi ba. Ƙwarai kuwa, ku sa a daki mutane saboda za ku wuce, ku tattoshe wa mutane hanya saboda za ku wuce. In kun zo guri kowa dole ya tsaya, za ka yi ka gama. Wata rana za ka zo ɗaurin aure ma ba a san ka zo ba wallahi, ko ba ka ba ne? Hadhihi hiya dunya wa uddu hadha min al-alam aidan. Ku irga wannan shi ma na cikin raɗaɗi, kana cikin mulki a sauke ka. An je wani taro, matar wani excellency, ana cewa Her Excellency, a lokacin da suke mulki ita ce Her Excellency. Idan ta zo ta tsaya, sojoji ne a bayanta da 'yan sanda ne da mofol mofol da mata da suke binta, tana kada kai tana kaza, tana in ta sa gabanta sai yadda ta ita ce kaza, ita ce kaza. Kwatsam mai juyi sai ya juya, zaɓe sai ya juya, sai wani ya karbi excellency din. Sai aka ce ku tattara kayanku daga nan gidan ku fita. Shine saƙon farko ai. Ku fita daga gidan mulki, ku ajiye makullin motar da kuke mulki, jifa-jifai da kuke hawa, kuna yawo a gari, kuna ganin kowa, kowa baya ganin ku, kuna cikin bakin gilas, ku fita. Aka fita aka sauka. Sai gashi wata rana an zo taro, sai gashi ta dawo bayan wata Her Excellency din, su ne 'yan rakiya, tsohuwar Her Excellency kenan. Shekaran jiya fa ita ce, amma ka duba duniya ta juya, juyin waina. To haka duniya take. Duk wanda ya samu dama ya ƙi abin alheri, ya ƙi abin arziki, wallahi tallahi sai ya yi da na sani. Kuma na gaya muku, law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawama don wani mutum, da annabi Muhammad yana nan yana raye, da bai bar duniya ba. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha, a wani kaulin, da a ce duniya tana dawama, to da annabi shine na farkon dawama. To ina yake yanzu? Baya nan. Musamman masu mulkin shekara 4, abin tausayi. Ta ihu ana ka taimaka ka taimaka baka ji. Waɗannan masu cewa ka taimaka ka taimaka ɗin, ranka ya daɗe, wallahi tallahi addu'o'insu ne Allah yake taimakan ku da shi. Kuma na rantse maka da Allah guda ɗaya, baka bi na bashi rantsuwa, duk wanda ya samu dama bai taimaka wa mutane ba, bai ba su hakkinsu ba, sai ya yi da na sani, sai kuma ya ci yatsa. Kuma duk abin da mutum yake gadara ya tara ko yana tarawa, ka ba shi lokaci. Akwai mahandama, akwai ɓarayi, akwai azzalumai, akwai wanda kuɗin talakawa kuɗinsu ne, komai nasu ne, sai abin da suka ga dama za su shigar, abin da suka dama za su riƙe. Ku gama tarawa. Akwai waɗanda duk sun tattara abin da suka tara, sun gina gidajen da ya fi kowa. Yanzu yau gidajen su dillalai ne suke zuwa suke sassarawa, ana yayyanka gidajen. Bare zaunu ba. Ina jiniyar? Babu ita. Wallahi malam, sai mutum ya wayi gari ya zo masallaci ma ana ƙoƙarin nema masa ina zai zauna. Da ku in zai zo masallaci huɗu ba juma'a ma jinkirta ta ake saboda ranka ya daɗe bai zo ba. Amma yanzu fa Wurin zama ma wallahi sai ya da ƙyar a same shi. Wani fa ɗaurin aure ya zo, duk aka bi aka mummurƙushe shi, mutane suka tattashi, sai wani ya zo ya ce kai wannan fa tsohon gwamna ne, ko rashin mutunci da Allah, tsohon gwamna ne fa yana zaune. Ya ce aka ƙyale su, ka ƙyale su, ka ƙyale su. Duniya kenan. Na'am, ba daɗi, ba a so a faɗa. Ni ko gani nake yi taimako ne ka gaya mutane wannan abin, saboda lokaci ne kake da shi gajere, za ka sauka, za ka sauka. Wanda suke abin kirki ma ya suka kare walta wanda aikin banza. So ku taimaka mutane, ku yi gaskiya, kuma ku ƙaunaci gaskiya, kuma ku so masu gaya muku gaskiya. Ku daina bari ana ɗora ku a keken ɓera. Akwai mutanen banza da suke kewaye da duk wani shugaba da ka sani, ba su da kirki, suna nuna musu gaba ɗaya duniyar tasu ce, kuma suna nuna musu kamar su ne a dawwame, kuma ba sa gaya musu gaskiya, ba sa gaya musu gaskiya. Suna gaya musu abin da suke so, suna gaya musu abin da zai musu daɗi, ba wai abin da yake shine daidai ba. Saboda me za su samu? To yayi asara wanda ya ƙare rayuwarsa yana zuwa yana buɗe bakinsa ya je ya faɗi wani abu don neman yardar wani a duniya ya yi ƙarya. Kana ganin zalunci ba za ka yi magana a kai ba, saboda wani abin da za a baka ko abin da za a tsare ka. Hadhihi hiya dunya la tadum, hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adhallu min ad-dalili. Ita ce duniya ta fi kaɗan kaɗan, in ji mai zuhudu, wanda irin gume ta kuma ya fi ƙasƙanci ƙasƙanta. Kuna tare da ni? طيب، فإن قيل كيف يختار العاقل هذا؟ قيل الحامل له على هذا النقد والنسيئة والنفس موكلة بالعاجل، كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. يتي إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة، إن جي قرآني suna son ajila, suna son duniya, amma sun baro wata rana mai bala'in nauyi a bayansu. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idha shi'na, kaji qur'ani malam, wa idha shi'na baddalna amsalahum tabdila. Yace inna hadhihi tadhkira. Wani yana cewa, Ibn Qayyim ya ce to yaya mutum mai hankali zai zaɓi wai ya samu moriyar duniya ya wulaƙanta a lahira? Akwai annaqadu, akwai annasi'a. Annaqadu kuɗi hannu, annasi'a kuma me? Jinkiri. Ita ran ɗan adam jama'a, kullum ran ɗan adam da kake gani ko an rataya shi ne da shi a yi yanzu yanzu kawai ta yi ta ƙare a bashi kawai. Ga kuɗi na naira miliyan 20 naka ne, za a sa maka a kamfani, kamfanin tabarmai, kamfanin lemo, kamfanin kwai, kamfanin tsumma, kamfanin kaza, za a rinka juya maka. Bayan shekara 5 ka zo za ka samu ninki ninki. Ɗan adam da yake an gina ran ɗan adam da bil'ajil ne, gaggawa, sai ta ba ni kuɗi na dai kawai. Yawanci ba za mu yadda ba. Ga kuɗinka na naira miliyan kaza, bari in juya ma, bari a yi ma kaza, sai ce a'a, a bani yanzu, a bashi yanzu ya cinye. To shi yasa salaf suke cewa daga cikinmu akwai wanda suka karɓi rabonsu na lahira a nan duniya suka cinye su, aka ba su rabonsu na lahira suka gina manyan gidaje, aka ba su rabonsu na lahira suka auri jajayen mata, aka ba su rabonsu lahira suka hau tafka tafkan motoci, aka ba su rabonsu na lahira suka ɗinka rigunan da suka ga dama, aka ba su rabon lahira suka mulki wanda suka ga dama, aka ba su rabon lahira suka tuka wanda suka ga dama, suka kwantar da wanda suka ga dama, suka kashe wanda suka ga dama, suka yi abin da suka ga dama. Amma walaysa lahum fil akhirati min khalaq, ba su da rabo kuma a lahira. Wallahi tallahi a cikin mutane akwai wanda sun gama cinye rabonsu na lahira, mutuwa kawai suke jira su shiga wuta. So shi yasa kullum Salafu salih, magabata na ƙwarai, suna faɗa cewa mu yi ƙoƙari mu fifita lahira, samun lahira akan duniya. Yanzu in aka maka analysis ɗin duniya akan maka lawo, ga ta nan kamar haka. Akwai wani wanda yake mai wadata ne da baya ciwo? Akwai wani wanda yake saboda wadatarsa ba a bata masa rai? A cikin wadatar ma za a bata mai rai. Akwai wani wanda yake saboda mulkin da yake yi zai dawama a kai, zai dawama da jin daɗi da kwanciyar hankali? To ina so a gaya mu wai me mai daɗi a duniya? Menene abu mai daɗi a duniya? Wani jin daɗi ne dawwamammen da baya karyewa, wani abu baya gindaya shi? Mafi zikrullah. Wannan harka ce ta lahira. Zikrullah wa man wala. To amma a duk da haka din muke kashe kanmu akan duniyar. Kaga mutum yana fada da Allah saboda Allah bai bashi abun duniya ba, wataƙila kuma ya tanada masa lahira ne bai sani ba. Jira ake kawai ya mutu ya shiga lahira. Mutum ya rena abin da Ubangiji ya masa, wani kuma yana ɗagawa, yana ganin Allah ma bai isa ba. To shine Ibn Qayyim yake cewa ai damun Qur'ani ya faɗa, bal tuhibbuna al-ajila, ku ajila kuke so, duniya kuke so, wa tadharuna al-akhirah, sai kuma ku bar lahira. Hadi tabi'atuna, wannan ita ce ɗabi'ar mu. A gina mana duniya, mu so duniya, mu manta kuma da me? Da lahira. Ga yadda take ɗiban mu, duniya nan tana yaudaran mu. Wallahi iya yaudara, in ka samu abu mayaudari irin duniya an gama. Wallahi malam, wani lafiyarsa ƙalofa malam, tar ana komai da shi, kawai ya ɗan ji yar mura mura ne take damunsa, ya burga mota ma ko ma abin nan bai abin nan ya ce bari ya je ya ga likitansa. Daga saukarsa a mota, daga zuwa yana kwankwasa wa likita, daga faduwarsa da mutuwa. Babu gwaje-gwajen da likitan nan bai yi ba, duk boko, duk turanci, duk abin da zai gaba ɗaya ba abin da bai yi ba. Amma me? Ya mutu. A je kuma a tarar da dogon lissafi da hisabi. Ya Allah kai mana afuwa. To dan za mu dakata, dan a ƙarshe za mu tashi cewa hada yahsulu li kulli ahadin. Rashin jin daɗi ko bacin rai ko damuwa yana faruwa akan kowa da kowa. Abin da zai zo nan gaba ya fi ban tausayi da damuwa in ka kwatanta shi da irin wannan rayuwa da muke ci, rayuwa wacce take malam Allah da ya mana afuwa. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ikfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aka abin da aka yi, alhamdulillahi, aka yi abin da aka yi. Da kansa ya buɗe baki ya ce gwamnati ta yi masa adalci, tunda an dakatar da shi, an dakatar da karatun da yake, ya ce a masa adalci. A masa adalci shine a kira masa malaman nan da suke cewa ba su yarda da abin da ya faɗa ba, ya kuskure, a kira masa shi su ya muƙabala da su, ya tattauna da su. Shi ya faɗa da kansa. Gwamnati kuma ta amsa cewa za ta yi. Aka shiga aka fita, aka yi ta munafurce da munafurcen da aka yi, har aka kai ga aka je wani ƙwararren lauya ya je ya janye, ya je ya boko cewa bai zai yi ba, aka yi turanci. Yanzu da turanci ne ƙarya ta ƙare. Aka shiga, Allah saka malamai sun yi ƙoƙari, aka yi ta bugawa, aka yi ta fafata, har aka zo ma gaba ɗaya ma aka nuna ma bara ma a yi abin nan ba. A daidai lokacin da gwamnati ta ƙi ta ba mu haɗin kai a zo a yi wannan zaman, a daidai wannan lokacin shi kuma wannan mutumin yake ta bin malamai, yana ta buga musu waya cewa lallai a zo a yi wannan zaman. Ku duba wani irin duka malam. Ita gwamnatin da za ta ba da dama a yi zaman ta ƙi ta ba da daman, shi kuma yana ta buga waya yana gaya wa duniya cewa yana nema a yi, mun ji tsoro mun ƙi mu yi. Shi ne muka faɗa cewa gwamnati ta cire hannunta a cikin wannan abin, ta bar mu da shi, a ɗauko shi a kawo mana shi ƙofar sarki, ai masallacin kowa ne, a dire mana shi, a sa masa teburi, a sa mana teburi. Kawai abin da muke buƙata a zubo mana motocin mobile da 'yan sanda da motocin ruwan zafi da komai duk a zuba, saboda wanda zai zo ya kawo hayaniya, kuma a saka a kalla kowa ya gani. A yi muka ce a yi wannan, ba a yi ba. Tunda ka ce kana so ka zauna, malamai sun ki, suna jin tsoro, suna waye da sauransu, to a zo a yi wannan. Ba ta ji ba. Daga baya dai gwamnatin da ta zo ta yadda ta yi, Allah ya saka masa da alkhairi, da ƙoƙarin wasu daga cikin jami'ai da suke nan, Allah ya musu albarka, ba sai na faɗi sunansu ba, aka zo aka yi. To ba abin da bamu ji ba, an kira mu, an zage mu, an ce matsorata ne mu, an yi mana waye, an yi waye, an yi waye, duka an faɗa. Na ce yanzu mutumin da yake maƙaryaci, mara tsoron Allah, da zai iya zagin annabi, ya zagi sahabi, ya ce Mu'awiya a garin nan fa, mutum ya fito ya ce Mu'awiya kare, kare fa, gashi nan a kasan ana jifa kare, zagi a ɗuɗɗura masa ashar a zage shi. Ni ɗan a garin nan wani yaro ya kira ni ya ce wane ne kai, wane ne? Na ce eh ni ne wane. Sai kira sunan Mu'awiya sai ɗura mai ashar. Na ce ai an riga ka ɗan wuta da yawa, ai sun riga ka kafin ka yi, saboda tarbiyyar da aka yi wa wasu na su ci mutuncin sahabi. At least ko ba komai sahabin annabi ai yana da alfarmar da ya zauna da manzon Allah, daga masa kafa. A garin nan mutumin ne ya fito ya ce Anas ɗan Malik ba sahabi bane. Ka duba Anas fa, akwai wani yaro ƙarami ko babba ko wani abu da bai san an Anas bin Malik ba, amma a wurin sa Anas ba sahabi bane. In ka ga yadda yake casa Anas, abun ba daɗin ji. Wai har wani sai ya zo ya bugo ma waya, wai yana so a bashi hujja wai ya aka yi Anas ya zama sahabi a garin nan. Wallahi malam, duka waɗannan abubuwan aka yi duk a fili ne, duk suna nan, kawai abu ne da duk kun san su, duk suna nan a cikin waya, ba wani abu da ke bako. To alhamdulillah an zo an yi zama, ko ba yi ba? An yi zama. To waye matsoraci? Ina magana tsoro? Mu ɗin da ake zagi ana cewa ba ma so, mu ne muka matsa. Wallahi wallahi da ba dan an matsa ba da ba za a yi zaman nan ba. Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba. Fafatawa da aka yi wannan zaman ya samu, wallahi za ku sha mamaki. To an zo an yi zama, an ɗauki hoton littattafai kafin a zo da maktaba da wane ne da wane ne da waye da waye sauransu. Yi wanda yake almajiri mai karatu ka ba shi tsoro da littafi. Wani yana da littafin da tun kafin a haife ka ma ya mallaki littafin, suna nan a ji. Littafi tarin littafi ba shi ba ne, aiki da abin da ke cikin littafi da kuma gane me ke cikin littafin. Dan kana littafi baka gane karatun da ke ciki, me ya amfani shi? Babu, babu. Ta da ƙura duka. Alhamdulillah malamai sun zo an zauna, gwamnati ta yi ƙoƙari, ta yi adalci, ta ba da tayam, wannan an ba da tayam. Ga abubuwan da ka faɗa da sunan ilimi da sunan da'awa, ka ce kaza, ka ce, baran iya faɗan su ba, maganganun ba su da kyau, baran iya faɗa ba.
Amma dai duk za ku ji a rediyo kuma kuna ta ji ana ta sawa gidajen rediyo. Muna so da Allah a yi kamar wata 3 ana sa wannan muƙabala, wata 3 ana maimaita fi sabilillahi, dan kuma Allah muku albarka saboda kun kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da gidajen talabishin ku ta sawa tambayoyi duk da aka yi wannan bawan Allah gabaki ɗaya, babu wata tambaya ƙwaya ɗaya da iya zuwa ya ba da amsa a kanta. Ya gama zagin mutane, ya gama cin mutuncin mutane, ya gama faɗin abin da zai faɗa, amma ko guda ɗaya bai iya zuwa ya amsa ba, kamar yadda duniya ta shaida ta gani. Ina littattafan sun ƙi buɗuwa, su buɗu ma su buɗu a karanta abin daidai ma su buɗu ma sun gagara. Sai wasu bayani a tambaye ka a ce ina kunnen kai, kana ta ƙoƙari me kun ka ce gashi a nan gurin, kana ta ƙoƙari sai ka miƙa hannun, kuma kai ka san hannun naka ba zai kai ba fa. Kuma kana zaune da masu ilimi, kana zaune da masu karatu, kana zaune da duniya, kana zaune da waɗanda suka san me suke yi. To ga dai zama an yi, kuma duk abin da aka buƙata ya yi bai yi ba. Barnar da ya yi aka ce ya yi bayani ya kare kansa ɗin bai iya kare kansa ba. To, mu mun yi iya namu ko? Gaskiya ta bayyana ko? Wal ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Wallahi duk wani malami mai da'awa da ka sani bai da wani dar da tunanin cewa da wannan ba shirme ba ne, shirme ne kurin da hauka. Amma me yasa aka damu a yi da yawa da wasu yan uwa cikin malamai suna zargin ma kar ai kar ai. Muka ce da dukkan girmama ku da mutunta ku da waye da sauransu, har da sarkin musulmi ce kar ai kar ai, suna ganin kawai kar ai. Muka ce a bari saboda akwai jahilai, akwai wasu mabiya ne, wasu kuma dan Allah suke bi. A bari a zo ranar a nuna kuskuren dan mutane su gane, saboda kar a bar su halaka. To alhamdulillah an yi zama lafiya, an tashi lafiya, kuma gaskiya ta me ta bayyana. Saura kuma yanzu gwamnati ta ɗauki hukunci, kuma muna jira. Na'am, ƙwarai da gaske dole ne wanda ya zo ya kawo abin da zai tada hankalin mutane, ya hana mu zaman lafiya da addininmu da tunaninmu, dole gwamnati ta ɗau mataki a kan shi. Yanzu mu mun gama namu, mun gama wa'azi, mun gama karantarwa, muna nan kuma akan aƙidarmu, ba za mu daina ba. To saura hukunci kuma, saboda kar wani nan gaba ya zo ya ci gaba. Kano tushe ce, Kano jagora ce a duniya ma za ka ce. So in aka bar irin wannan shirbici yana faruwa fa nan gaba, ba ma so a zo lokacin da za a yi mana wani abin da mu kasa yin kuka saboda baƙin ciki. So amana ce ke wuyar gwamna da gwamnatinka, ka ɗau kuma mataki. Daman abin da kuka faɗa, idan an yi muƙabala an gama abin da alƙali ya faɗa, abin da duniya ta gani, sai kuma a yi hukunci. To sai a yi hukunci saboda a tsare wa mutanen Kano addininsu, a tsare musu aƙidarsu, kuma dole a mutunta annabi Muhammadu a Kano. Dan ku wallahi Kano ko a kiyama Allah ya tada kiyama, wallahi Kano tana da cikin garurrukan da ake son annabi Muhammadu. So ku dole idan an taba shi an taba mutuncinsa, to ku dole sai an ɗau mataki. So wannan kuma shine gwagwarmaya ta gaba da za a ci gaba da fafatawa yanzu kuma. Sai ku ta addu'a, Ubangiji Allah ya taimaki gaskiya da gaskiyarta, Allah kuma ya murƙushe ƙarya duk inda take, da masu gaskiyar kuma Allah ya taimake su, wanda ba su gane ba kuma Allah ya gane da su. Shi kansa Allah ya gane da shi, ni da shi ya kira ni a waya na gaya masa, na ce masa so muke ka fahimta, ka fahimta ka gane. Ya ce a fahimtar da shi. Na ce to ka zo a zauna a fahimtar da kai. Na ce za ka ɗauka? Ya ce zai ɗauka. Na ce to ni ku Abdallah, ni ina daga cikin wanda zan fito in gaya wa duniya a yi maka addu'a Allah ya taimake ka zo mu ci gaba da da'awar sunna. Tunda in kana so ka fahimta, burinmu ka gane. Wallahi tallahi babu wata ƙiyayya, ba jin haushin wani. Amma abin da ba ma so a cutar da addini kuma da sunan addini. Burinmu a fahimta, burinmu a gane. To kuma an zo an yi bayanin, saura kuma magana me Tuba da fahimta. Wai an zo an yi hira a BBC, wai yana ce wai sai dai a sake zama. Ka ji wani wasan yara. Wani zama kuma? Kai ka faɗi magana, kai abin da za ka yi, kuma ka zo ka ce wai baka shirya ba, ba a baka lokaci ba. Muna fatan Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, kuma Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya haɗa kawukan musulmi. Allah ka raba mu da fitina. Muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna ƙaunar juna. Duk wanda ya kauce wa hanya, za mu yi iya ƙoƙari mu ga mun dawo da shi hanya. Za mu yi iya ƙoƙari ta hanyar da ta dace da wa'azukantarwa da karantarwa. Yau da bawan Allah nan zai fito ya ce ya tuba zuwa ga Allah, ya tuba, da farin jinin da zai samu, ɗaukakar da zai samu ta ninninka abin da yake da shi a baya. So muna fatan a yi masa addu'a Allah ya ganar da shi. Kuma almajirai mabiya da suke bi da ikhlasi, ni na sani wallahi akwai almajirai da waɗanda su dan Allah suke abin. A yi musu addu'a Allah ya sa su gane. Amma babu yanda za a yi cin mutuncin annabi da ɗauko manya-manyan littattafai na musulunci da duniya duk ta yadda da su, mutum ɗaya ya zo yana ɗaukan su, yana sukan littattafan nan, yana zagin su. Buhari ɗin nan a ci mutuncinsa, a zage shi, Muslim ɗin nan a yi waye. Ba yadda za a yi wannan addini ya zama shine daidai. Ba yanda za a yi ka rinka ɗaukan sabon manzon Allah kana ɓata su, kana cin mutuncin su zama shine daidai. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk mai hankali ba zai iya bacci ba. So fatan mu a gane, kuma addu'a muke Allah ya ganar. Kuma wannan addu'a ita ce tsakani da Allah, lillahi wa rasuli, abin da muke. Amma in kuma ba a daina yi ba, aka ci gaba da yi, to kuma malamai fa ba za su yi shiru ba. Yawa, duk wanda ya fito ya barna a ƙasar ne ya faɗi ba daidai ba, wallahi sai mun yi bayanin ba daidai ya faɗa ba. In ka ji ba mu yi ba, to mun mutu muna kabari, shikenan. So muna kira ga hukuma, muna kira ga gwamnati tun daga federal government har zuwa ƙasa, a duba wannan al'amari kuma a yi abin da ya kamata. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.